إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi maza da mata da muka haɗu a wannan ɗakin taro na hotel ɗin International Hotel a nan birnin Gombe, fadar jihar Gombe, Nigeria, ina wa kowa maraba da lale da gaisuwa ta addinin Musulunci cikin girmamawa gare ku gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana ɗaya daga cikin alherin da muka wayi gari da shi a wannan ƙasa tamu, kuma a wannan nahiya tamu, a wannan zamani, shine yadda maza da mata suke haɗin gwiwa tare da juna, suna taimakekeniya da juna wajen yaɗa da'awar Musulunci da nasiha domin gyaran al'umma a cikin al'amuran addini da kuma gyaranta a cikin al'amura na rayuwa. Wannan wata falala ce da kowane mai hankali ya san tana da kyakkyawar bishara akan mustaqbal na al'ummar mu, musamman ganin yadda ku mata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku basira, ya kuma sa kuka ɗauki wannan babban aiki da da maza kaɗai aka san su a ciki, mazan ma suna gazawa, sai Allah ya sa kuka tallafa har kuka zama kuna da ƙungiya ta da'awa ta Musulunci a ɓangaren mata, kuma kuke ta'awuni da maza, ba ku ware kanku kun koma gefe ba, ya zama matsalolin maza da mata ana haɗin kai da haɗin gwiwa domin fahimtar ta ina suke, domin a gyara su gaba ɗaya. Matsalolinmu da suka shafi addini ba su tsaya akan matsalolin maza ba, ba su kuma taƙaita akan mata ba. Haka kuma abubuwan da za su kawo ci gaba ga al'ummarmu a ɓangaren rayuwa, abubuwa ne da maza kaɗai ba za su iya ba, sai sun samu haɗin kai da haɗin gwiwa da tallafi daga wurin mata. Wannan ina da imanin shi ya haifar da wannan tunani na kafa wannan ƙungiya ta Women in Da'awa da kuma waɗansu ƙungiyoyi makamantanta da nan Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Don haka nake farawa da yin addu'a gare ku masu jagoranci na akalar wannan ƙungiya ta Women in Da'awa, addu'ar alkhairi gare ku akan Allah Maɗaukakin Sarki, yadda kuka tallafa wa addininsa, Allah ya tallafa muku. Yadda kuke ƙoƙari kuka bar al'amuranku da iyalanku da 'ya'yanku da mazajenku, kuka zo kuka taru za ku yi kwanaki a nan duka saboda ganin cewa addininmu na Musulunci ya ci gaba, kuma an tattauna matsaloli da suka jibanci al'umma don gyaran al'ummar yadda kowa zai ji daɗi, ku kuma kun sadaukar da lokacinku saboda saura su ji daɗi kuma addini ya ci gaba. Allah ya albarkace ku. Allah ya jibanci al'amarinku. Abubuwan da kuka gaza a ciki, Allah Ubangiji ya cika muku. Wanda kuka yi daidai kuma, Allah ya karɓa muku. Wannan duka ya tabbata ne akan hasken faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله. Allah maɗaukakin sarki ce muminai maza da mata suna aiki kafaɗa da kafaɗa domin kasancewarsu masoyan juna ne. Ba'duhum awliya'u ba'd. Muminai maza suna son muminai mata su ga ci gabansu da kuma gyaruwan al'amuransu. Muminai mata suna son maza muminai 'yan uwansu, kuma suna buƙatar gyaruwan al'amura da daidaituwan harkokinsu. Ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa a tsakankaninsu. Maza su yi kyakkyawan umarni wa mata, mata su yi kyakkyawan umarni wa maza, maza su yi wa maza, mata su yi mata. Ana haɗin gwiwa wajen isar da nasiha daga kowane ɓangare zuwa kowanne. Allah ya ce waɗannan sakamakonsu shine Allah zai musu rahama. Ula'ika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Allah Ubangiji ya mana rahama gare da mu da ku gaba ɗaya. Dukkan waɗanda suka tallafa da kwakwalensu ko da dukiyoyinsu ko da iliminsu ko da shawarwarinsu wannan taro na bana na shekara ta 2023 miladiya, 1445 hijiriya, da dukkan waɗanda aka yi a baya ko wanda za a yi a gaba, Allah ya saka da alkhairi. An ce in yi magana akan ƙalubale da matsalolin da mata suke fuskanta a wajen tarbiyyar yara, da kuma wace gudunmawar ya kamata mazaje su bayar wajen gina yara manyan gobe. Lallai ne mata su ne ƙashin baya a cikin babin tarbiyyar yara. Su ne waɗanda Allah ya fara ɗora musu amana ta tarbiyyar yara daga cikin gida kafin Allah ya ɗora ta akan waɗanda suke waje. Kafin kowa ya ga ɗa, sai da uwa ta gan shi. Ubansa ma bai san shi ba sai da uwar ta miƙa masa ta ce, "Wannan ne ɗanka." Galibinmu an haife mu ba a kan idon iyayenmu maza ba. A yayin da mata ta ji naƙuda, miji koransa ake yi a wurin, sai matar ta yi fama da sauran mata 'yan uwanta. Wata ma takan sha taskun naƙuda ba kowa a kusa da ita, ta haifi yaro. Inda a asibiti za su yi musanye da makwabciyarta, ta ce, "Ba ni ɗanki in baki nawa," ta zo ta nuna wa uban, haka zai karɓa, saboda bai sani ba, ba a gabansa aka haifa ba. Allah ya baku amanar 'ya'ya, har yake gaya muku a Alƙur'ani, kar ku ɗauko 'ya'yan da ba na mazajenku ba ku ba su, domin in kun ba su dole su karɓa a haka, ko sun ƙi ko sun so. Allah maɗaukakin sarki ya ce mubaya'ar da Allah zai karɓa daga mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karɓa daga mata, shine wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihin. Kar su ɗauko cikin da ba na mazajensu ba, na ƙarya, su zo su miƙa wa mazajen, domin in sun kawo koda na ƙarya ne ya zama na uban. Allah ya baku wata daraja da kariya ta musamman, ta yadda mace ko cikin shege ta yi a gidan mijinta, to alwaladu lil firash, ɗan ya zama na uban. Wannan kariya da Allah ya baku, sai ya damƙa muku amanar wannan wato ɗan a hannunku. Shi yasa har Allah maɗaukakin sarki ya ce, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Bai halatta ba ga mata su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin cikinsu, domin su kaɗai suka sani. In suka ɗauko na gaskiya, su suka sani. In suka ɗauko ba na gaskiya ba, su suka sani. Allah ya bar muku amanar kawunanku da na 'ya'yanku a hannayenku, kuma ya zama sirri ne tsakanin ku da shi kaɗai. Yana ɗaya daga cikin mafi girman abin mamaki da aka taɓa mun fatawa a kai a duniya, shine wata baiwar Allah da ta kira ni, ta ce da ni mijinta ya mutu, ya barta da 'ya'ya guda biyar, kuma bayan ya mutu yanzu an raba gado an ba wa waɗannan yaran. Amma ta ce mun, "Malam, ina rantse maka da girman Allah, babu ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nasa." Ashe ana iya samun haka. Ta ce 'ya'yan nasa ne. Na ce a shari'ar Musulunci 'ya'yansa ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwaladu lil firash.
Allah ya baki amana, ke kika ci amanar. Allah ya damƙa miki, ke kika ƙi riƙewa. Ashe waɗannan 'ya'yan naku ne kafin su zama na ubanninsu. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah ya ce ɗan naki ne, shi kuma uban an haifa masa ne, bai ce nasa ba ne. Shi yasa Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna. Iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu, amma shi uba sai Allah ya ce wa alal mauludi lahu, wanda aka haifa masa, bai ce ɗan nasa ba ne, saboda ta yiwu ya zama nasa, ta yiwu ya zama ba nasa ba, amma ke tabbas uwarsa ce. Don haka ɗa naki ne, kuma in kin ga dama kina iya jingina shi ga duk wanda kika ga dama, ko a shari'ance ko ba a shari'ance ba. Don haka dukkanmu duniyan nan naku ne, ku kuka kawo mu, ko ta hanyar gaskiya ko ba ta hanyar gaskiya ba dai ku ne uwayenmu. Shi yasa idan aka haifi yaro ta hanyar da ba na aure ba, sai a jingina shi ga uwar, ba za a jingina shi ga uban ba, saboda ba a ƙaryar uwa, amma ana iya ƙaryar uba. Ya ku iyaye mata, ku sani tarbiyyar 'ya'ya, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tana hannunku ne, amma tare da gudumawa daga ɓangaren maza, amma ku ne na farko. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa a cikinku makiyayi ne, kuma kowa za a masa tambaya akan kiwon da aka bashi. Sai ce fal imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi. War rajulu ra'in ala ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Sai ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi. Mace makiyayiya ce akan gidan mijinta da 'ya'yansa. Allah ya ɗora muku ku yi kiwon 'ya'yan gidajen mijinku ko da ba 'ya'yanku ba ne. Muhimmancinku ya kai ga ɗan da mijinki ya haifa da wata matar ma akwai amanar da Allah ya baki nasa, ballantana wanda ke kika haifa da cikinki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai miki tambaya akan 'ya'yan gidan mijinki wanda wata matar ta haifa ta fita, da wanda wata matar ta haifa ta mutu, da wanda wata matar ta haifa tana nan kuka zauna a matsayin kishiyoyi, da wanda mijinki ya ɗauko a matsayin marayu, da waɗanda suka zo gida a matsayin 'yan riƙo, da waɗanda ma suke barori ko ma'aikata a gida, in dai yara ne kuma suna jinginuwa zuwa ga mijinki, yana cikin abin da Allah zai tambaye ki. Yaya kuma ga waɗanda kika tsuguna kika haifa? Saboda haka, haƙiƙa tarbiyya idan kaga ta yi nagarta, to akwai gudumawa mai yawa daga ɓangaren uwa sama da gudumawar da ake buƙata a wurin uba. Duk yadda uba yake da nagarta, idan uwa bata so ɗa ya yi nagarta ba, to in kaga yaro ya yi nagarta, to ka ce illa ma sha Allahu innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Don in dai ba wata gudumawa daga Allah ba, zai yi wahala ɗa ya yi nagarta idan uwarsa ba ta da nagarta. Amma ina iya samun yara da yawa idan uwa ta tsaya ta jajirce, ɗan ya zama nagari ko da uban na banza ne. Amma uwa ta banza kuma ɗan arziki, wannan yana da wahala, illa ma rahimallah. An samu da yawa daga cikin mata a baya waɗanda sanadiyar gudumawarsu a kan tarbiyya 'ya'yansu suka zama wasu, amma asalin tushen gudumawar daga uwar ne. Albarkacin uwa yakan sa ɗa ya zama abin da inda ba don uwar ba, duk garinsu su taru a kansa, ba zai iya zama abin da ya zama ba. Shi ya sa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa miji idan zai yi aure ya nemo ma'abociyar addini. Addinin Musulunci yana da focus, ba yana la'akari da matar da za ku zauna kaɗai yanzu a ji daɗin zama ba ne, yana la'akari da wace ce za ta zama ba almar'atu salihatu li zawjiha ba, a'a, Al'ummu salihatu li waladiha. Shi yasa ya ce ma'abociyar addini, saboda dukkan abubuwan da ya zana da mutane mace take burge su da shi suna iya ƙarewa, addini kuma baya ƙarewa. Kyau yana ƙarewa, kuɗi na ƙarewa, suna da isa da a ce ita ake yayi, wannan duka suna ƙarewa. Amma kuma addini shine wanda baya disashewa kuma baya ƙarewa, sai dai ma'abocinsa shi ya yi ƙasa a gwiwa ya disashe. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemo ma'abota addini, saboda yana tunanin amfaninsu akan 'ya'yan a can gaba. Idan Allah ya sa 'ya'yanki tun daga farko kika riƙe addini, kika zama tagari, to Allah ne yake taimaka miki tarbiyyar ta miki sauƙi. Ba wai dole ke ce za ki ɗura musu ki ce ku yi addini ba, a'a, yadda kike haka 'ya'yanki za su zama. Don haka babbar gudumawar mace akan tarbiyyar 'ya'yanta shine tarbiyyar ita kanta. Wannan ina faɗa ɓangaren gudumawa kafin in zo ɓangaren ƙalubale. Don haka gudumawar mace ita kanta ko uwa a karan kanta ta fi muhimmanci sama da gudumawar da wani daban zai bayar. Ta fi muhimmanci idan ya zama ita tana ta gari, ta fi muhimmanci sama da gudumawar tsayawa akan tarbiyyar. Wallahi ‘yar uwata, idan kina so Allah ya baki mamaki akan nagartar ‘ya'yanki, ki mai da hankali akan nagarta taki tsakaninki da Ubangiji. Wallahi kina iya a sanadiyar naƙuda ki mutu, sai da kika riga na cikinki ma mutuwa, a feɗe cikin a ciro shi, kin ga baki yi komai akan tarbiyyarsa ba, baki ma san shi ba, sai ranar kiyama a nuna miki a ce ga ɗanki, amma wallahi sai ya zo ya zama nagari fiye da ke idan ke kina da nagarta. Allah ya yi alkawarin haka akan uba, wa kana abuhuma salihan. Yaya kuma akan uwa kuke tsammani? Ubansu ya zama nagari, sai ya mutu suna ƙanana, sai Allah ya turo akan a yi musu hidima, ba kawai gama garin mutane ƙarfafa ba, a'a, annabi aka turo da babban malami, Annabi Musa da Khadir, wanda a zamaninsu ba mai alheri a duniya kamar su, amma aka turo su su zo su yi hidima wa 'yan yara saboda wa kana abuhuma saliha. Idan aka samu wanda wa kanat ummuhuma saliha, ya kake tsammani shi kuma? Saboda nagartar uwa an fi buƙatar ta sama da nagartar uba a babin tarbiyya. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Idan aka samu uwa ta gari, to takan samar da community ne, amma aka samu uba na gari, yakan samar da 'ya'yan gidansa ne. Nana Maryamu alaiha salam ta ishe ku misali. Nagartarta da yadda ta tsaya, da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mala'ika ya yabe ta. Ya Maryamu, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Kirari mala'ika ya zo yana mata, yana ce da ita, ya Maryamu, haƙiƙa Allah ya zaɓe ki, ya ga nagartarki. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita ki akan dukkan matan duniya. Kafin daga baya aka ce, inna Allah yubashshiruki bi kalima. Nagartarta ita ta jawo Allah ya bata kyautar Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa ɗin sai ya zama har ma ya fita nagarta daga baya, saboda shi ya zama annabi, ita kuma wa ummuhu siddiqa, ita ai ba annabiya bace. Nagartarta ta sa aka yi mata kyautar ɗan da ya fita. Kowace uwa kuwa tana so ɗanta ya fita. Don haka babbar gudumawarki ga tarbiyyar 'ya'yanki shine ke yaya kike. Ku riƙa zama yadda kuke so 'ya'yanku su zama. Allah zai cika miki su zama irin haka. Ba dole ba ne sai kin yi ta aiki akan 'yarki ta zama ta gari, a'a, ki zama model ɗin da yaya kike so 'yarki ta zama, Allah zai cika miki ko ba kya da rai. Galibin ku kuna jin tsoro kar a auro miki wata ta zama miki alaƙaƙai, ta kore ki a gidan kuma ta gurɓata miki 'ya'ya. Galibin ku kuna tsoro kar ki mutu Ki bar 'ya'yanki, wa zai kula miki da su? Irin tsoro ɗin nan na abin da zai faru a gaba akan 'ya'ya, maza ma suna yi. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Sai Allah ce falyattaqullah. Idan ka ji tsoron Allah, to ba za ka ji tsoron me zai faru ba da 'ya'yanka a nan gaba. Sai ya zama 'ya'yan ka bar su a hannun Allah. Nana Maryamu alaiha salam, shi yasa da ta ɗauki ciki, ai da aka ɗauki cikinta, mahaifiyarta Hamna sai ta ce inni nazartu laka ma fi batni, ya Allah, na sadaukar maka da abin da ke cikin cikina. Ita bata san me a cikin ba, mace ce ko namiji, ta sadaukar da ita, sai Allah ya karɓa. Fataqabbalaha rabbuha, sai Allah ya karɓi wannan sadaukarwar. Wallahi tun daga lokacin da kika ɗauki ciki, in kika zama tagari, kika kyautata alaƙa tsakaninki da Ubangiji, kika ce wa Allah na baka sadaukarwar wannan ɗa, wannan ƴa, abin da ke cikin cikina, Allah zai karɓa. Fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan. Don haka nagartarki ta farko, ke kanki yaya kike, ita take determining me zaki haifa. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Misali na biyu, wata mata da ta yiwu da yawa daga cikinku ba ku san labarinta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinta amma bai faɗi sunanta ba. Ya sa mata, ya mata laƙabi da mashitatu imra'ati, mashitatu ibnati fir'aun. Hadisi ne wanda Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, kuma da yawa daga cikin masu taƙiƙin Musnad sun ce hadisi ne hasan. Ahmad Shakir, Shu'aibul Arnaut, da kuma ma Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, da kuma al-Imam Zahabi da ya kawo wannan hadisi, duka sun ce hadisi ne hasan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin riwayar Abdullahi ibn Abbas ya tashi yin tafiya ta Isra'i da Mi'raji, wanda kuka sani tun yana Makka. Suna hanya tsakanin Makka zuwa Baitul Maqdis, shi da Jibrilu, sai ya ji wani kamshi ya bule shi akan hanya daidai wani wuri da suka zo wucewa. Sai ce da Jibrilu, kai, menene abu mai kamshin nan a daidai nan wurin? Sai ce ai wata mata ce da ita da 'ya'yanta, ana ce mata Mashitatu binti Fir'aun, wato makitsiyar 'yar Fir'auna. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce wa ma sha'nuha, ba ni labarin ta mana, very interesting. Sai Jibrilu ya ce da shi ai zamanin Fir'auna akwai wata wadda aka ɗauka aikinta shine ta yi gyara gashi wa 'yar Fir'auna. Wannan hadisi sai nuna ashe Fir'auna yana da 'ya kenan. To sai wata rana ashe ita ta yi imani da Annabi Musa a ɓoye, amma tana aiki a gidan Fir'auna. Tana cikin taje mata kai, sai wannan matsefin sai ya faɗi a ƙasa. Yana faɗuwa sai ta ce bismillahi. Sai wannan mata ta ce ke bismillahi kina nufi babana? Ta ce a'a, ba babanki ba, Ubangiji na shine ubangijin babanki. Ta ce wannan magana da yake faɗa kina na a kanta, zan gaya wa babana fa. Ta ce ki faɗa mana. Ƙarfin mene? Imani. Kun san fa wane ne Fir'auna? To ita ta fi ku sanin waye Fir'aun. Sai ‘yar ta je ta ce wa babanta, kaga wani abin mamaki, wannan matar matsifiya kawai sai ta ce wai bismillahi. Ya ce a je a kira ta. Aka kira ta, ya ce kika ce bismillahi? Ta ce eh, na ce bismillahi. Ya ce kina nufi da sunana? Ta ce a'a, kai ɗinwa da sunan Ubangiji na kuma Ubangijinka kai ma. Ya ce ni ɗin? Ta ce ƙwarai, Ubangijinka da ni. Shi yasa aka kamo ta. Baya wannan ta zo da ‘yar yarinyar ta wadda take riƙe tana goyonta, sai aka kamo sauran ‘ya'yan. Sai ce da ita za ki janye wannan bismillahin ki ce ni ne, ko kuma in gwada miki ƙarfin iko? Ta ce duk abin da za ka yi ba zan canza wannan ba. Sai yasa aka kawo wata ƙatuwar tukunya wadda aka kira ta albakara. Girman tukunyar ta kai a kawo saniya Guda a tsoma a cikin tukunyar, sai aka cika ta da dalma, sai aka sa wuta, sai da dalma, ba fa man gyaɗa ba, sai da dalmar ta tafarfasa tana bulbulbul, sai aka kamo ta. Sai Fir'auna ya ce mata, "Za ki janye?" Ta ce, "Ba zan janye ba, ai ba da wasa nake yi ba." Sai ce, "To da ke da 'ya'yanki duk za a soye ku a nan." Ta ce, "Ba matsala, in dai akan bismillahi ne, to sai dai a yi duk abin da za a yi." Sai ce, "To amma ina da wani roƙo a wurinka." "Me buƙatar ki?" Ta ce, "Bayan mun mutu, ina roƙo ka tattara abin da ya rage na gawanmu, ka haɗa a wuri guda, a binne mu a wuri guda. Ba buƙata ta ita ce a ji tausayin mu ba." Sai Fir'auna ya ce, Wannan ne za a yi miki, amma ba zan yadda a garin nan wata ta yi wannan gatse kuma ta zauna a duniya ba." Sai Fir'auna ya fara ɗaukowa daga babban ɗanta, aka ɗauka aka jefa shi a wuta, saboda duk su ma sun yi imani da abun mai uwarsu. Waɗannan yaran ba sa nan lokacin da ta yi, amma Allah ya sa ‘ya'yanta, ba wai wa'azi ta musu ba, saboda daga inda aka kama ta sai aka ɗebo ‘ya'yan, suna nan lokacin da ake kitson ne? Amma imanin nata ya yi naso ya shiga zukatan ‘ya'yanta, sun zama daidai da ita. Saboda haka kama ta kunul ummu kama ya kunul walad, yadda uwa take haka ‘ya'yanta suke. Shine manufar kawo wannan kissa. Haka aka rinka jefa su ɗaya bayan ɗaya, sai da ta zo wannan ƙaramar ‘yartan, ita kuma ma tana shan mama. Sai ta ga, kai, yanzu wannan ‘yar, ku tuna da yadda uwa take tausayin ‘yar ‘ya'yanta, balle ma mai shan mama. Ta ce, "Yanzu in bari a ƙona wannan, alhakinta mai shan mama take, ko magana ba ta fara ba. In jefar da ita ni a ƙona ni, wa zai riƙe mun ita? Ko ita ma in jefa da ita?" Sai ta ɗan tsaya, sai ‘yar ta dube ta ce, "Mama, bismillah," in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Uwan nan sai ta ji ƙarfin gwiwa. Malamai suka ce ɗaya daga cikin wato fassarar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba waɗanda suka yi magana a zanin goyo sai ‘ya'ya guda kaza, sai aka ce ɗaya wannan tana daga ciki. Kawai matan nan sai ta auka da ita da waɗannan ‘ya'yan duka. To shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu sai ya ce masa, shine mala'ika sai ya tattaro su kamar yadda Fir'auna ya ce zai haɗa su nan, sai aka haɗa su, shine aka ba su wani ƙamshi. Wannan ƙamshin tun wancan lokacin Fir'auna shine yanzu kai ma ka zo wucewa ka ji. Wannan albarkacin imanin wa? Uwa ya shafi wa? ‘Ya'yanta. Misali na kusa da ƙarshe shine misalin wata daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce mata Ummu Imara, Nusaibatu bintu Ka'ab. Wannan Ummu Imara ɗaya daga cikin jigajigan sahabbai ne shahararru a cikin mata zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Tana daga cikin mata nurses wanda ake kai su wurin yaƙi, waɗanda suka ji raunuka sai su yi musu jinya, waɗanda suke buƙatar taimako su jawo su su musu jinya, waɗanda suke buƙatar first aid, su ne 'yan agaji, sauran maza kuma duka sojoji ne, saboda babu isassun sojoji da zai iya sa a ce maza su zama sojoji kuma 'yan agaji. Don haka mata su ne 'yan agaji kuma su ne nurses, su kuma maza suna wurin wannan, mata kuma suna wancan, sannan su ne masu dafa abinci. Kaji aikinta. Da aka zo yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi sallama yana jagorantar yaƙi, yaƙi sai ya rincaɓe, abubuwa suka canza. Lokacin da ya zama kafirai sun samu dama, an zo an dawo da hari akan muminai, ana ta kashe-kashe da sare-sare. Wannan baiwar Allah Ummu Imara sai ta dubi daidai inda ya zama central zone na yaƙin nan, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ne, duk kafirai kuma hankalinsu ya koma wurin, suna so su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hari su masa kisan gilla. Wannan matar Ummu Imara ita ta kare mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, sai na ciro mayafina, sai na yi majanyi da shi, na ɗaure jikina, kawai sai na je na tsaya a gaban manzan Allah sallama. Ta ce, fada'autu Ibnayya, sai na kira ‘ya'yana guda biyu. Tana da fawa akan wa? ‘Ya'yanta. Saboda tun a gida ta riga ta musu tarbiya. Wannan wurin fa wurin wuta ne, wurin mutuwa ne, kowa yana guduwa, thumma wallaitum mudbirin. Amma da ita da ‘ya'yanta sai suka zo suka tsaya. Ta ce ni ce mai gadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ta taɓa karɓar zama matsayin bodyguard na manzan Allah sallallahu alaihi a cikin lokaci mafi tsanani, ana cikin yaƙi. Wannan matar ita ta tsaya gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce in aka harbo kibiya sai ta sa da hannu ta tare. Ta ce sai Annabi sallallahu alaihi ya ganta, ya ga mace ce take wannan aikin da maza suka gagara. Sai ga wani can ya ɗeba a guje yana riƙe da sulken yaƙi. Sai Annabi sallallahu ya ce, ya kai mai sulken yaƙi, ka ba wa wanda zai yi yaƙi in ba za ka iya ba. Sai ya jefar ya gudu, sai Ummu Imara ta ɗauko. Ta ce ina gani na yanzu da nake baku labari, ta ce ka anni ara nafsi wa bunayya wa zauji nudafi'u an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce yanzu da nake ga maka kamar ina ganin kaina lokacin da na tsaya a gaban Annabi sallallahu alaihi. Abu Dujana yana baya, shi ya kare shi, shi yana ta gaba, ya sa bayansa a matsayin garkuwan Annabi sallallahu. Duk abin da aka jefo sai ya cake shi a baya, amma kada ya taba Annabi sallallahu. Ita kuma da 'ya'yanta da mijinta su kuma sun tsare shi ta gaba. Ta ce wani ya kawo hari, sai ta sa takobi sai ta yanke kafar dokin. Kaga wani ai dabara ce ta yaƙi, tunda shi yana sama kuma ta yiwu ba za ta iya faɗa da shi ba, namiji ne. Sai ta yanke kafar dokin, sai doki ya faɗi, dole na kai ma ya faɗo. Don haka sai ta yi kansa. Sai Annabi sallallahu ya ce, ku ‘ya'yan Ummu Imara, ku je ku taya mahaifiyarku. Suka je suka taya ta, suka kashe wannan mayakin. Haka ta yi ta yaƙi, aka sassare ta. Marwacin abin ya ce na ga wani rami ya yi zurfi a cikin wuyarta, jini yana ɓuɓɓugowa, in ka sa hannu zai shiga ciki. Ya ce, waye ji miki wannan rauni? Ta ce Ibnu Qam'a, wanda ya ji wa manzan Allah sallallahu rauni, sai da ya gama da ni kafin ya iya isa wurin manzan Allah. Ya dake ta sai da ta faɗi. Wannan ita ce Ummu Imara. Inda abin mamakin yake shine, duk wannan abin da take yi tare da 'ya'yanta take yi, wa ma da'ufu wa mastakanu. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ga cewa ce altafitu yaminan wa yasaran fala ara ahadan illa Umma Imara. Yace ana yaƙi yaƙi ya rincaɓe, sai in dubi dama sai in ga Ummu Imara ne, in na koma hagu ma sai in ga har ta juya ta koma ta nan. Ita ce gaba ɗaya ta cinye yaƙin a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana kuma cewa ‘'ya'yanta yi ta nan, yi ta nan, tana ba da command wa ‘'ya'yanta, tana kuma yin abin da za ta iya. A ƙarshe dai Ummu Imara ta dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulallah, ta ce babban buƙata ta a duniya shine in ga ni sai na kwanta dama na daina numfashi kafin a taɓa ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ummu Imara, ki tambayi abin da kike so, me kike so? Ta ce da ni da ‘'yan ‘ya'yana na tamanna rifqataka fil janna, abin da muke so shine ni in zama makwabciyarka a aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi ya daga hannu ya ce, Allahumma ij'alhum rufaqa'i fil janna, Allah ka sa su zama makwabtana ga gida ga gida a aljanna. Ta samu ko bata samu ba? ‘Ya'yanta sun ci albarkacin wa? To ga misali na ƙarshe. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi. Yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tarbiyar da ta yi wa ‘'ya'yanta Alhassan da Alhussein yasa wata rana tana girki, sai ɗanta Alhassan yana ɗan shekara 6, na ce shekara nawa? 6. Sai ta ga yana kuka. Ta ce, me ya faru kake kuka? Ya ce, mama, na ga kina ɗauko kirare 'yan ƙanana sai ki sa a ƙasa, sai ki kawo manya-manyan itace sai ki sa a sama. Sai na ce, to A lahira kuma Allah zai ƙona mutane. Kar fa a lahira Allah ya sa mu 'yan ƙanana kafin ya kawo manya ya ɗora a sama. Wannan abun zai baka mamaki a ce ɗan shekara 6. Tarbiyar waye? Tarbiyar uwarsa ta sa shi ya gane wannan, har kuka ji irin wannan daga bakinsa. Haka gudumawarku akan tarbiyar 'ya'ya gudumawa ce da take sama da gudumawar kowa. To daga ku ne sai kuma gudumawar mazajenku. Gudumawar miji wajen samar da tarbiyya da ta inganta ga 'ya'ya da kuma samar da 'ya'yan da za su zama masu amfani ga rayuwa a nan gaba da kuma addini a nan gaba, gudumawa ce da ita ma take matsayin amana. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora wa maza, ya ce da su: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya waɗanda suka yi imani, ku tsare kawunanku da iyalanku. In an ce iyalai, ya haɗa da matan da 'ya'yan. Don haka ita ma matar duk abin da take yin nan tana ƙarƙashin miji ne. Dole ne miji ya ji tsoron Allah, ya ɗauki wannan a matsayin amana, domin mace ba za ta iya ita kaɗai ba. Allah ya ɗora mata amana, amma wannan amanar tana buƙatar gudumawar miji. Shi yasa Allah ya nuna muhimmancin miji ko da a al'amuran abubuwan da ya shafi mata ne kaɗai, su riƙa sa bakin maza, saboda ba za su iya su kaɗai ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima." Shayar da yaro aikin waye? Yayensa aikin waye? Amma Allah ya ce an taradin minhuma, ya zama akwai yardar miji da mata, wa tashawurin, da kuma shawarwari, ta tambayi shawararsa, yaushe kamata mu yayi yaron nan? Ha, shi zai yaye shi ne? Amma Allah yana nuna cewa aikin tarbiyyar yaro tun daga ƙasan nan, ka taya uwar ko da a aikinta ne, ballantana aikin ka kai. Wa in arada fisalan, idan miji da matan sun so a yaye ɗan, duk da cewa yayewar ita za ta yi, wahalar yayen ita za ta ɗauka, amma Allah ya ce an taradin minhuma, duka biyu akwai yarjejeniya a tsakaninsu, wa tashawurin, da kuma shawara da juna, da tuntuɓar juna, da fahimtar juna, saboda maslahar yaron tana buƙatar fuffuke guda biyu ne, fuffuken uwa da fuffuken uba. Duk lokacin da aka samu ɗaya ya bar wa ɗaya, to ɗayan ba zai iya shi kaɗai ba. Haka uba yana da gudumawa mai girma akan tarbiyyar yaro tun kafin yaron ya san me yake yi. Wannan dalili ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk wanda aka haifa masa ɗa, to Allah ya ɗora masa wa alal mauludi lahu rizquhunna, ya taimaki uwar ta hanyar bata isasshen abinci, wa kiswatuhunna, da bata tufafi bil ma'ruf, wanda ya dace da al'adarsu. Wannan ne yasa malamai suka ce wajibi ne akan uba daga lokacin da matarsa ta ɗauki ciki, tunda Allah ce wa alal mauludi lahu, to kaga ɗaukan cikin ma don shi aka yi, haihuwar ma don shi aka yi. Don haka daga lokacin da mace ta ɗauki ciki, wajibi ne akan miji ya bata abincin da ya dace da mai ciki, ba abincin da da yake bata ba. Ayar da take magana akan ba da abincin gama gari wa macen da bata da ciki ita ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Amma tana ɗaukan ciki, wancan ayar ta gama gari ce. Akwai aya ta musamman akan mai ciki da mai shayarwa, ita ce wa alal mauludi lahu rizquhunna. Haka idan miji ya yi sakaci a nan bai ba da tasa gudumawar ba, wannan zai iya taɓa, ya zama cikas, ya zama ƙalubale wa mace akan tarbiyyar ɗan, don ba ta samu ƙoshin lafiya ga kanta ba, balle ƙoshin lafiya ga ɗan da za ta haifa. Tarbiyya kuma wani ɓangare ne da ke buƙatar ƙoshin lafiya domin tarbiyyar ta inganta. Shi yasa Allah ya ce ɗan yana da haƙƙi akan uban na rizquhunna, abincin uwar.
Da kuma ɗan abin da zai ci, domin ɗan sai uwar ta ci kafin ya samu. Saboda ɗa yana fara tsotson uwa tun daga lokacin da uba ya ɗiga shi a matsayin maniyyi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga lokacin da aka ɗiga maniyyi a cikin mahaifa, to uba fa ya gama nasa. Zai yi kwana 40 a matsayin maniyyi a cikin wa? Uwar. Daga baya sai ya zama gudan jini. Gudan jinin nawa? Ba jinin hailarta ne da da ya tsaya tun daga ran da ta ɗauki ciki ya yi kwana 40 shi ne daskare, sai a haɗa shi sai ya zama an halicci yaron da shi ba? Don haka jinin na waye? Nata. Daga baya a aiko mala'ika ya zo ya sa masa rai a cikin wa? Don haka ba ma a cikin su maganan rai, su maganan ya zama mutum ko bai zama ba, wannan fa duk a cikin uwa aka yi. Miji yana bukatar ya taimaka a wannan lokaci, a wannan marhala, domin ta samu abincin da ya dace da in ya zama 40 yauman nutfatan zai canza ya zama alaƙatan. Matar tana bukatar ƙarin abinci don daga jininta za a samar da alaƙatan. Sannan lokacin da za a sa masa, wato a mai da shi ya zama ƙashi, fakasaunal izama lahman, a kawo tsoka a sa, duk wannan fa daga cikin matar zai rika tsotsa ta cibiyarta, abincin da ta ci shi zai rika ci. Shi yasa Allah ya ce a kula da abincinta. Ba ƙaramin ƙalubale ba ne mace za ta samu a ce Allah ya jarrabe ta da auren mijin da ya kasa fahimtan abincinta daban, abincinsa daban. Ya kasa fahimtar cewa abincinta daban, abincin kishiyarta daban, domin ita tana da ciki, ita kuma waccan ba ta da ciki. Ya kasa gane haka. Ya kasa gane abincin yaran gidansa daban, abincin mace mai shayarwa daban. Bayan Allah maɗaukakin sarki ya faɗi ayar waɗancan, ya faɗi ayar wannan, ita kuma nata daban ne. Duk mijin da ya kasa fahimtar wannan, sai ka ga mace kuma lokacin da take da ciki ba wai tsada ba ne abin da take bukata, waɗansu abubuwa ne take bukata waɗanda su ne kaɗai a irin wannan lokacin ake bukata. In ba irinsu ba, ba yawan abu mai tsada da ka sayo ka tara mata nama, ka tara mata wacici, ba shi ba ne. Me take so kuma me ake so a lafiyance, me take so don ta ji nutsuwa. Shi yasa mijin da ya gane wannan, yana kwance na bacci ƙarfe 1n dare matarsa ta tada shi ta ce agwaliba, agwaliba ko in yi amai. To wa alal mauludi lahu rizquhunna, aya ta hau kansa. Ga wata mala, ina ake sai da agwaliba? Wannan nata kenan. Kaga ba wani abu mai tsada bane. Ba za ta ce zai yi wahala mai ciki ta ce maka a ina bukatan grapes, ina bukatan apple, ina a'a, tsada, tsamiya, tsamiyan biri. To sannan sai likita kuma ya ce a'a, to ka bata kuma abubuwan da za su ƙara mata jini, su ƙara gina mata jiki. Amma wani namijin waccan ayar ma bai ba fa kafin balle ta Allah ya zo nan. Waccan ayar ma ta liyunfiq du sa'atin min sa'atihi ya gaza. Kana tsammani za a samu wa alal mauludi lahu rizquhunna? Wannan shine kalubale na farko da mata suke samu a wajen tarbiyyar 'ya'ya. Sannan sai kuma kalubale na tarbiyya. Wannan ya fi kowanne ma girma. Ke kin yi ƙoƙari kin zama ta gari. Muna yawan jin wannan tambaya daga wurin mata. Malam, ni na tsare kaina. Malam, ni ban taɓa abu kaza ba. Malam, ni na yi kaza. Amma mijina yana neman mata, kuma an ce zai zo ya dawo kan ‘ya'yana. Yanzu wa zai jawo mata wannan? Mijinta. Tana zaune lafiya, zai je jawo mata bala'i akan ‘ya'yanta. Ta gama addu'a, ta gama komi. Sannan ita ta gama ƙoƙarin ta zama mai mutunci, kowa ya ganta da mutunci, amma 'ya'yanta suna jin tsoron a ce wani ne babanku, saboda bai da mutunci. Ita kuma ba yanda ta iya da shi, Shine uban 'ya'yan, ko ta rabu da shi ba za a iya canja sunansa a sunansu ba. Ya riga zama uban 'ya'yanta, ya ta iya? In ta zauna bala'i, in ta tafi kuma bala'in bala'i. Sannan yana daga cikin ƙalubale da mata suke samu akan tarbiyyar 'ya'ya, tarbiyya ba za ta taɓa iya samuwa ba sai da ilimi. Amma a je a sa yaro a makaranta, uba ya ƙi biyan kuɗin makaranta. A je a sa yaro a Islamiyya, uba ya ce shi zai biya kuɗin makarantar boko, amma ba ruwansa da makarantar Islamiyya. Bincike ya nuna da yawa daga cikin mata a arewa, wallahi su suke supporting 'ya'yansu su yi Islamiyya. In dai ba don su ba, to sai dai in yaron ya tashi ya sangarce. Masu ƙoƙarin su ne masu biyan kuɗin makarantar boko. Waɗansu daga cikinsu wallahi makarantar boko ma in ba uwarsa ba zai yi ba. Sannan yaro ya fara tashi, ya gama makaranta ko ya gama secondary school, ya fara girma, uwarsa ta ce ya je wurin sana'a kaza mana, ya je wurin wane ne, ba abin da ya damu uban, ba zai taɓa sa baki ba, ta ƙarata. Sannan wata kuma ita ta haifi abinta, ta nuna masa, ta ce wannan shine ɗanka, ya yarda, amma daga baya sai zai fi ƙarfinta akan ɗan. Yaron ya wani rashin kunya, ta zo ta kwaɗe shi, sai zai tsince ta da mari a gaban ɗan. Ɗan ya tashi ya gane ashe wannan matan ma ba komi ba ce. So da tun yana ƙarami ya fara gane cewa za a iya marinta kuma a kwana lafiya. Shi ma wata rana sai ya zage ta, ba abin da ya dame shi. In ka ga yaro ya fara zagin uwarsa, to ya gane cewa uwar tana da araha ne a gaban ubansa. Yana daga cikin ƙalubalen da mata ke samu, wata matar tana so ta gyara ɗan, amma wallahi bata isa ba, tana tsoron uban. Ko ta yi masa wani abu, ya ce wallahi sai na faɗa wa baba, kuma a zo a faɗa wa baban, baban ya ci mata mutunci, kuma ba yadda ta iya. Sannan yaro in yayi kirki, ya je ci gasan karatu Alƙur'ani, sai zo yana nuna shi yana ɗana. Amma yaron yana fara shaye-shaye, sai ce ɗanki ya fara shaye-shaye. Ba zai ce ɗana ya fara ba, sai ce ɗanwa? Ɗanki ya fara shaye-shaye. Kin ga abin da na gaya miki ko? Kin ga yaron nan ko? Na ce ki riƙa masa magana baki. Amma wallahi yaron yana yin kaza, ba zai zo ya ce na gode kin sa ɗana ya yi kaza, duk ba ruwansa fa. Sai zo yana kin ga yaron nan fa, ai na tsaya. Sai wanda duk wani alheri sai jingina wa kansa, amma sharri kuma fa sai jingina wa uwar. Waɗannan ƙalubale ba za su ƙare ba. Mecece gudumawar da za a bayar shine a yi akasin waɗannan ƙalubalen. Kowane uba ya ɗauka cewa wasiyar Manzan Allah sallallahu alaihi sallama da ta nuna cewa da shi da uwa duka ɗaya ne, aikinsu guda ɗaya ne, ya ce innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce mata abokan aikin maza ne, shaƙiƙai ne na maza, aikin tare-tare ake yi. Maza ba za su iya su kaɗai ba, mata ba za su iya su kaɗai ba. Babu wani abu da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a na addini da zaka ga ba mata a ciki, babu shi. Tun daga kan shika-shikan musulunci, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo magana akan tauhidi, kaga irin abin da ya gaya wa maza haka zai gaya wa mata. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo magana akan sallah, abin da ya koya wa maza shi zai koya wa mata, ba bambanci. Kuma masallacinsa ga maza a gaba ga mata a baya, wallahi ko labule babu, ko labule babu a masallacin Annabi sallallahu tsakanin maza da mata. Kana ƙare sahun maza sai ga sahun mata. Sai Allah ya bar su da imaninsu su gyara, amma ba labule ba ne zai gyara su, saboda a wancan lokacin ƙarfin zuciya ke gyara tarbiyyar al'umma, ba wai sai an sa labule ba. Yanzu akwai labulen amma ana keta labulen. Shi yasa Allah ya ce walaqad alimnal mustaqdimina minkum walaqad alimnal mustaakhirin. Mun san masu zuwa da wuri daga cikin ku don su samu sahun gaba su yi nesa da mata. Mun san masu zuwa da Ƙarshe su zo sahun baya don su yi kusa da mata. Don haka ku sani mun sani, sai suka gyara don kansu. Sai zama kowa yana da nagarta. Sai ya ce sharrin sahun, mafi alherin sahun maza na gaba, mafi sharri na mata wanda yake kusa da, mafi sharri na ƙarshe wanda yake kusa da mata, mafi alherin sahun mata na baya wanda suke nesa da maza, mafi sharrin sa na gaba wanda yake kusa da maza. Sai yayi saboda ya rinka haɗa su da imanin su, su da kansu su rinka gyara abin da ya dace, amma ba wai don saboda an sa shamaki ba, don shamaki baya gyara tarbiyya, sai zuciya ta gyaru. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai je aikin hajji, ga shi ga mata, ana tafiya yana ce rifkan bil qawarir, a daina sauri saboda akwai mata, a yi tafiya daidai da daidai da irin ƙarfin mata. Haka za a je a yi aikin hajji, ya haɗa su ya gwamutsa su a wurin ɗawafi, bai ce maza su gama kafin mata su zo ba, tare ake ɗawafi tun lokacin har yau ake yi. Me yake raba shamaki tsakanin matar da daidai take gabanka ko wadda take bayanka? Menene? Imaninka kawai. Wannan shine asali ma'anar innaman nisa'u shaka. Ba za ka taɓa iya raba maza da mata ba a addinin musulunci, ba zai taɓa yiwuwa ka raba ba. Dukkan shika-shikan musulunci ba wanda aka ce ga na maza yadda za su yi, ga na mata yadda za su yi, iri ɗaya ake yi kuma a wuri guda. Har abubuwan da ba shika-shikan musulunci ba, in za a je jihadi, gashi nan ga mata a gefe, mata suna ƙoƙarin su je ma, kowa tana so ta je, mutuwa za a yi fa, amma Annabi sallallahu alaihi sai ma yayi ƙuri'a waye ta ci kafin a je da ita. Yau ka je an je da Aisha, gobe ka je an je da Ummu Salama, jibi in ya samu dama ya ɗebe su duka a tafi. Haka aka riƙa yin addinin har aka gama, maza da mata tare. Don haka ba zai taɓa iya mata su gina addini su kaɗai ba maza ba, maza ba za su taɓa iya gina addini ba mata ba, tare aka gina addinin kuma wallahi ba zai rabu ba. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin gudumawa da za a samu daga wurin mazaje shine don Allah ku nema wa 'ya'yanku uwayen da suka dace domin a samu albarka. Ku nema wa 'ya'yanku iyayen da suka dace, sannan ku nemo musu a lokacin da ya dace. Ba daidai ba ne Allah ya baka daidai arzikin da za ka riƙe mace ɗaya. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Ka ɗauki daga kuɗin abincin ciyar da mata ɗayan kuma ka auro ta matar. Sai in kana da kuɗin da ya fi ƙarfin abinci, ya fi ƙarfin wurin zama, ya fi ƙarfin sutura, wannan extran da shi ake ƙaro mata, amma ba ka ɗauko kuɗin ciyar da wannan kuma ka auro wata da shi. Allah Maɗaukakin sarki bai sanya ka a cikin mathna wa thulatha wa ruba'a ba. Ayar ka ita ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Ai, karatun yayi daɗi ko? Idan baka da halin ko ɗaya ma, ayarka ba ta cikin Suratul Nisa, ayarka tana cikin Suratul Nur. Wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan, wanda bai da halin aure ya haƙura, abin da Allah ya ci kenan. Don haka ɗaya daga cikin abin da ke wargaza tarbiyya kuma ya kawo matsala shine mutum ya tara mata da 'ya'yan da ba zai iya ɗaukan nauyinsu ba, kuma kowa ya san kansa, ya san abin da Allah ya bashi. Na taɓa faɗan labarin wani bawan Allah da ya zo ya tambaye ni ya ce, malam, ga kuɗin zakka ina so in bayar, duk ɗan uwana mawadata ne, wa zan bawa? Na ce waye maƙocinka? Ya ce wani talaka ne. Na ce ba shi mana. Ya ce kai malam yana da matsala ne. Na ce a'a, ka ba shi, shi ne ya cancanta bayan ƴan uwanka. Wallahi na samu na kira, saboda na san shi, na san makocin nasa. Shi gashi yana da wadata, amma makocin nasa yana da mata da 'ya'ya, dukkansu suna da ciki da falo ne. Don haka dukkan 'ya'yan maza da mata suna kwana a falo, shi kuma suna kwana a ciki shi da matar da sauran ƙananan yaran. Na ce mishi yanzu wane kai kuwa ka bashi ya ɗan Ƙara ɗan abin nan ‘ya'yansa inda za su zauna, ya sayi abinci, ya yi waye, ai ka samu. Sai ce shi kenan malam. Sai na kira wannan mutum, na ce mishi ga kuɗin zakka na cewa ne baka, amma ka ji tsoron Allah, ka yi amfani da wannan kuɗi ka wasa'a wa iyalinka, su ma su ga canji a rayuwa. Ka sayo kayan abinci na shekara ka ajiye, ka gina ɗaki ka yi. To malam, to malam, na gode, sakallahu khairan. Ya karɓa. Na rantse da girman Allah, sai je kama gidan haya, ya yi aure, kai matar can, ya tattare a can, ya bar waɗannan ana. Alhaji ya kira ni ya ce, malam, ina ce ka gani. Kana kawo magana ce tazawwajul wadudal waluda, an nikahu sunnati. A'a, addinin musulunci yana da tsari. Kana duba matar kuma kana duba me za ta haifo saboda batun tarbiyya, yaya za ka yi da shi. Ina fata muna fahimta. Don haka yana daga cikin gudumawar da mazaje za su bayar da kuma ƙalubalen da ke jawo mata shine miji ta hanyar da zai taimaka ya zama tarbiyyar yara ta tafi daidai, sai ya ruguza wa matar, sai ta rasa lissafin ta ina za ta fara. Yadda ba wa yara abinci ya zama wajibi, karantar da yara a wannan zamanin wajibi ne, kula da maganin su wajibi ne. In ka san da cewa budget ɗin halinka ba zai iya ɗaukar nauyin waɗannan ba, ba za ka ƙaro wa wani cikin iyalanka ba. Kai, mazhabar Imamu Shafi'i a tafsirin zalika adna alla ta'ulu ya ce ma'anarsa zalika fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika aqrabu alla yakthura iyalukum. Yace ka zauna da mace ɗaya, ya ce saboda in ka ƙara aure za ta haifu ‘ya'ya kuma za su maka yawan da ba za su iya, da ba ka iya ɗaukar nauyinsu ba. Sai ya ce to Allah yana magana akan mutumin da yake da ƙarancin tattalin arziki, kar ya ƙara mata don kar iyalinsa su ƙara yawa. Shine ma'anar zalika adna Allah ta'ulu, bi ma'ana Allah yakthura iyalukum. Akwai magana da yawa amma an ce lokaci yayi. Muna fata ƙalubalen da ke ɓangaren mata Allah ya ba ku dama ku cimma su. Ƙalubalen da ke ɓangaren mu Allah ya ba mu dama mu magance su. Allah Ubangiji ya ba mu ruhi na tunani da hankalin da za mu haɗa kanmu mu gane cewa al'ummar mu amana ce a hannunmu, ba kuma za mu iya cicciɓanta zuwa tudun mun tsira ba sai mun yi aiki tare da abin da ya dace da addininmu da abin da ya dace da zamaninmu. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.